أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهم غائبا وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يضره باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها سرا وما أو سمعنا أو ألهمتناه أو وجهت به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله القلوب. يا حفيظ يا من لا يأخذه حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاهه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ لنا بهذا المعلم والغائب بنظرة تأتي لنا بالزمن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 28 a cikin suratul Rahman, wato sura ta 55 kenan a cikin Alƙur'ani, wato inda Allah ka mana bayani, zai mana bayani akan buƙatar duk wanda a cikin sammai da ƙasai. Bukata wato na farko buƙata ta gawara, da buƙatar arziki na duniya, da buƙatar arziki na lahira, da buƙatar lafiya. Duk dai roƙe-roƙen da bayi za shi da bukatunsu shi da Allah ta bayani cewa yas'aluhu man fis samawati wa man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'n wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah yana cewa tabaraka ta'ala yas'aluhu man fis samawati, waɗanda a cikin sammai, wal ardi, da waɗanda a cikin ƙasai, yas'aluhu kullum sahiya suna roƙon Allah an yanzu suna huti an koko hali ma ya ta halin nan da abin suka buƙata a dai zuwa gare shi min quwwati na ƙarfi ala ibadati da ibada sai Allah ya ba da shi, wa rizqi da arziki wanda aka nema sai Allah ya ba da shi, wal maghfirata da magafara sai Allah ya ba da ta, wa ghayri zalika da wani wannan wadancan ranka duk dai abin da ba buƙata to Allah yake roƙo ya bayar, komai yana hannun Allah. Wanzu Allah sallallahu ya kasance yana cewa komai an buƙatar mutum ya roƙi Allah, komai an zama da kada ko da kisan sa ga miki, komai an haɗa a ta gishiri ka roƙi Allah ba ku je wanda ka san sa ga biya ba iyaka an kare komai ba, to ko gishiri na ka roƙo kaka cewa da yanzu roƙai ga Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abdullahi Abbas ya ga cewa su mala'iku ba su ba buƙata ga wani arziki, su abin suka roƙo Allah ko ya ce suna roƙo Allah gafara, gafara suka roƙo Allah, ba su roƙo arziki. Su ko mutanen ƙasa Halitta ta ƙasa su ko suna roƙon arziki, suna roƙon gafara. Dukkan biyu gaba ɗaya suna roƙon arziki, wato suna roƙon gafara. Kuma akwai wani bawa Allah ana ce bin Rajul, wani babban malami ya ce su mala'iku suna roƙon arziki amma ba ga mutanen ƙasa, su suka roƙon arziki amma su ba su da buƙatar komai, don da ba su ba su ci ba su da iyakar su ibada sai roƙon Allah gafara. Saboda haka su ba su da buƙata ga arziki, su da ma ko da halitta su ba Allah ya ranta da su gaban ci da sha. Wasu a'a abin da an abin tambaya nasu shine suna roƙon arziki, a suna roƙon arziki da suna roƙon abin da an mafifici a cikin duniya da lahira, shine yadda Allah da mala'iku da mutane duk sun tarayya ga roƙon wannan, duk sun yi tarayya ga roƙon Allah. Wato ya zo a cikin hadisi a nan sallallahu ya ce akwai daga cikin wasu mala'iku, akwai wani mala'iki wanda shike tun da Allah ya halicce shi, ya halicce shi shi da fuska guda huɗu. Fuska guda wato kamar fuskar mutane take, fuska guda kamar fuskar bani adama take, fuska guda kamar fuskar zaki aka yi Musa, wato masu raki kenan. Wato wanda mai fuskar bani adama yana roƙon arziki ga bani adama, gefen fuskar na bani adama yana roƙon bani adama arziki. Fuska ita ko wanda aka ban fuskar zaki, wato masu zaki, shi ko abin da aiki da shi a roƙon Allah, Allah shi ba da arziki ga ainihin dabbobi masu daji ko dabbobin daji, abin da suka ci, hatta abin da suka ci arzikin Allah, in Allah bai kawo ba za su ci ba. Fuska guda kuma Allah ya mai ta kamar fuskar bajininsa, shi kuma wannan wato shi na roƙon Allah da sauran dabbobi, Allah shi ba su arziki, su ɗaya suka roƙon arziki wurin Allah. Ita ko wani fuska an yi ta kamar fuska wato banki, shi ko wannan abin da aiki ne da wannan fuskar, shi ko gefen da roƙon Allah shi ke ga dukkan tsuntsaye, su kuma Allah ya ba su arziki da suka ci. Wannan mala'iki kenan. Saboda haka dukkan arzikin kowa ga hannun Allah ya fitowa, ba wani mai tashi arziki ya ba ka da Allah. Kowa ka neman arziki ki ta sama Allah. Ehe, duk da ka roƙon Allah, roƙon Allah ka ba da arziki, Allah ka ba da arziki, Allah ka ba da arziki. Kuma ka yi ƙoƙari ka ce zuwa ga asbabu. Asbabu kowane mutum da Allah ya kaddaci arziki ne zai fito. Ba wanda aka ce arziki ne zai fito mai yana kwance duk ba wannan lafiya ba. Amma duk wanda aka lafiya arziki ne akwai da aka ce zai fito. Wani wurin leburanci aikin ƙarfi aiki ne zai arziki ne zai fito. Baskare ta nan na zai yi Allah ya sa ya zama arziki, Allah ya kawo arziki ne. Wani kuma kamar noma irin wani kasbi can ne za a kawo arziki ne. Wani wurin kasuwanci can ne Allah zai kawo arziki ne. Wani wurin sana'a, kamar misalin sana'a irin aikin gwamnati wanda kaka rubuce-rubuce, sana'a ce rubutu ko saƙa rubutu ba ko saƙa nau'in ɗinki ko rini ko bugu ko kira, duk waɗanda sana'o'i na waɗanda Allah ya yi su don neman arzikin da zai arzuta bayansa. Kowane bawa shi ta saba inda arziki ne shi ke samu. Kada kowa shi kwanci ne ɗaki ne shi na shi dinga faɗin Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, da Allah ba ruwan zinari yake yi ba, a ruwan sababin zinari yake yi. Saboda kowa ya je zuwa wurin gida abinci. Wata rana wani mutum a zamanin sai na Umar Khattabi khalifa, sai na Umar Khattabi zamanin sa, wato akwai lokacin da in ya kare zaman majalisa da rana to zai tashi, in ya tashi sai shi ta bayan daji, shina yawon daji, shiga mutane ina abubuwan da suke shiga kowa ya wani zai zuwa neman arzikinsa. Shina cikin wannan yawo sai ya iske wani tsoho ƙarƙashin wata inuwa ice ya zauna, wani mutum kai mai ƙarfi ya zauna ƙarƙashin inuwa ice, yana ya ɗaga hannu sama yana ta roƙon Allah, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni. Kira sai yi haka.
Sai na Umar Khattab ya lallabo bayanai, ya rigo fuska ce wani kuɗi ne ce ya kaifa kuka Allahu wa anta jalisun fi fina'i shajarati, ya Allah da ce kai ga ka kana zaune cikin ruwan ice. Sai waiwayo ya ce malaka kai wane ne? Amma sun bi ta kawo Allah Tabaraka wa ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa mustaqarraha wa mustaqarraha kullu fi kitabin mubin. Sai rawu ya ce mai saraka Allah wa abin da sai ya faɗa ya ce saraka Allah wa ya ce ba ka gani shi nono dabba ɗin da kace mai dabba, ba ka ganin dabbobin daji da shanu da raƙuma da kowa, ba ka ganin yawo suka suna da abin da suka ci, in suka samu kuma su tafiya su je ga mashaya su sha ruwa, ko ba kana kan ba. Sai ya daga kuma ka ko jama'a ta sai na wani ce saraka Allah wa kai, sai da ya kai wajen sai na wani kaɗan ya kule shi. In ba shi na samu annabi ba zai yi mai ba irin ayoyin da ya kawo na azabar rizki. Sai sannan bayan ya ƙare wannan kuma sannan daga baya ya gane kuma na sai ya zabura kuma ya ce to ga shi ka ce zuwa ga abin da kaci ga ƴan uwan ka can kowa zuwa da yawa cikin sa ba nan cikin zuwa ba. To wannan kowa shi ce zuwa ga neman azabu, saboda azabu na Allah ya kasance ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah kowane lokaci, kullum da kowane lokaci, ba wai ne guda ba, wato kullum yawmin kowane lokaci Allah ko shi fi sha'ani, wato shi na cikin al'amari, wato sha'anin nan shi ne wato fi amrin, shi na cikin al'amari yusiru da bayyana da shi alamar ke daidai da ma kaddarahu abin da ya kaddarta shi bil azal min ihya'i rayuwa ne, wa imatatin da kashewa ne, wa izamin da girmamawa ne, wa izlalin da kaskantawa ne, wa gina'in da wadatarsuwa ne, wa idamin da rasassuwa ne, wa ijabati da'in da karɓar addu'a mai addu'a, wa ila sa'ilin da ba mai roƙo abin da yake so, wa gairu zalika. Don da masu kafa biyu ila sa'ilin karɓar addu'a da ba su ba da abin da aka roƙa da kana addu'a Allah shi karɓa, amma ba abin da kake so Allah zai baka ba. Don ka ga abu na biyu, kana roƙon Allah abu, amma Allah shi nemi abin da abu za a gare ka, shi baka shi mana da abin da ka roƙa ne. Kai ta roƙo ka ba ga an baka ba lalle duk abin da ka roƙa ba za a ce babu abin da mutum zai roƙon Allah ba ce sai Allah ya bi shi, illa dai ba abin da mutum ka so shi kai ne ba, amma da ka roƙa duk Allah zai baka, amma a baka abin da ka roƙa wannan shi ko sai ya daidai da alamar kima kaddara, sai ya daidai da abin da Allah ya kaddarta. Amma in ba abin da Allah ya kaddarta ba ko ka roƙa za a karɓa maka, amma ba ka abin nan don ba a kaddarci a baka ba. Kuma da saboda ko bi ga gani wai abin da wata aya ta nuni komai ya gama, kowa Allah bai kawo shi ba sai da ya tara da mai komai. Duk mutumin da ya taho duniya, ko wani irin mutum na ko dabba na ko ƙwarin ƙasa na ko wace irin halitta ta, Allah bai halice ka ba sai ya zo da duniya wanda ka ci abinci sai da tattar maka arzikinta, abin da zai ci za ka ci, da abin da za ka sha, da abin da za ka ɗaurawa, da abin da za ka gudanarwa, kowane sai da Allah ya tattala. Saboda haka wannan magana kullu yawmin huwa fi sha'an magana ce mai girma, wato magana ce mai girma cewa kullu yawmin huwa fi sha'an magana ce mai girma. Wata rana wani malami ya kasance shina wa'azi, shina wa'azi, shina mutane wa'azi, sai Halilu ya zo ya ce masa Allah ya ce kullum huwa fi sha'ani, ba haka Allah ya ce ba? Ya ce to aka da maka lahu ma sha'anu rabbika yau, abin da ya tambaya ne yake ma sha'anu rabbika yau, menene sha'aninka, sha'anin Ubangijinka yau? Duk da Allah ya ce kullum huwa fi sha'ani, kullum yau, to yau menene sha'anin Ubangijinka?
Wato ya shirya yau. Sai malami mai wa'azi sai ya zo kai da ya tambayar ba ta almajiri ta ba. Sai tambayar nan ya yi shuru bai ba da amsa ba. Ya soke kai kansa. Sai ya tashi da wurin wa'azi gaba ɗaya, sai ya ɗimace, sai ya gida. Ya tashi da kuma bai ba da amsa, sai ya gida. Da ya je gida, sai da ya kwanta da daddare, ya abin da yake ya kwanta da daddare, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin barci. Ya ga manzon Allah fara da alaihi su'ala, ya bijirar da wannan tambayar ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce mai na farko dai asailu laka alhadiru, mai tambayar nan da wanda ya yi ba tambayar nan hadiru ne, wancan hadiru Musa. Ya ce shi na yi ba wannan tambaya, ai yanzu ba hadiru yana nan da ransa, shina nan da ransa, ba zai mutu ba sai bushe ƙahon farko. Shina nan da ransa. Sai ya ce mai wannan wanda ya zo tambaye ka hadiru na zai sake zuwa ya tambaye ka, to yana kanka in ya sake zo maka wasu haka ya ce mai ka kullum ka gaya mai cewa shukurun yubdiha wala yatabiha. An san wannan magana da kace mina na an sha da Allah a yau, to ka gaya mai shukurun yubdiha wala yatabiha, tabaraka ta'ala, shukurun yubdiha wala yatabiha, abin da ka ba shi wannan kenan. Ya ba qawaman wala lam akariya, ka gaya mai Allah kenan. To shi da gobe da ya dawo, da ya zo wurin wa'azi, abin da ya fara tambaya kai na mai tambayar da tafiya, sai ya ji wanda da hannu ce gani, ya ce zo, ya ce ni aka mai da kai midiya, ni na aka mai da cewa ma sha ruwa kuka yau, mene ne sha ruwa ubangijin ka yau? Ya ce to an saka tambayar ka shine yau Allah lahu shu'urun yudiha wa la yabtadiha, yarfa qawaman wa yalamu akarina. To da ya faɗi haka, kusa da yi kafin shi ce komai, har ya ce mai salli alama Allah maka. Ka yi salati ga wanda ya sanar da kai. Shi Aliyu ya san ba an sace da ba. Ya san manzon Allah ne ya ba shi amsa. Wai abin da an san magana hannu da ya tambaya cewa wai tambayi malamin nan to da Allah ya ce kullum yuhum fi sha'ani, ya buga ka kana wa'azi. To yau menene Allah ya ciki yau? Ni Allah ya ciki, ni Allah ya ciki biya shi yau bi da Allah kura zuwa shi na tambaye shi duk da Allah ta kula wa bi to yau cikin wani shi Allah ya yi. To shi na tambaye shi na manzo Allah ya ce, ya ce ka gaya mai yau din ga Allah da musulmun yana da wasu abubuwa na sha'ani waɗanda suka bayyana suwa, wato shi an gama su nan da yawa, yau bayyana da su suka yi. Wala ya tabiya ba yau ba Allah ya kaga su ba, ba yana kaga su ba ne yau. Yau ko wani abu wanda ya Allah zai bayyana su yau yana da Allah na bayyana da shi. Shi na daga cikin abubuwan yau ɗin nan da kan gani zai ɗaukaka wasu mutane, yau zai kaskantar da wasu mutane. To wannan shi ya ansa halin. To shi na da aka ba shi ansa, ya ce to kai salati ga wanda ya sanar da kai wanda ansa, don ba ta kaza ba. Ya gane shi kai ne halilu wanda ansa ta manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ba shi amsa. Kullum huwa fi sha'anin da nan, wato al'amari na mai girma. Allah madaukakin sarki, wato al'amarin sa haka yake. Ko ni ka ga ya faru, wato kar ka dinga ne ka dinga wani, kar ka samu bakin ciki ko ka ji ciwo Allah ya yi ko ka laifin Allah. A abuna Allah ya riga ya rubuta su a nan, kuma yau Allah ya ga dama ya bayyana da shi. Dama tun da Allah ya kasance abu kaza zai faru lokaci kaza, yana can rubuta da tsawon mamu ya rubuta wani dan wani jikan wani, yau ranar kaza ga watan kaza lokaci kaza zan ba shi sarauta, ranar kaza.
Lokaci kaza, ranar kaza za a shi mai sarauta. Ranar kaza, lokaci kaza, lokaci kaza za a tuka shi. Ranar kaza, lokaci kaza zan ci a kai. Allah ya riga ya gama wannan aiki. Wane dan wane, na kaddarta ranar kaza, lokaci kaza za a yi mai kaza ko za a yi mai wani abu mai wuri. Na riga wane ranar kaza, lokaci kaza, Allah ya riga ya rubuta kullum cewa ranar kaza za a yi mai wani abin da kawar da mai. Wannan duk Allah ya riga ya gama shi. Bayyana su ma ɗaya shi. Wata rana sai na abu na Adam ya haɗu da sai na Musa a cikin sirrin kayana, sannan Musa ya sha wahala, ya sha wahala ga bani Isra'ila, ya sha wahala, ya sha wahala. To cikin wannan halin sai Allah ya haɗa shi da annabi Adam cikin sirrin kayana. Kasan suna Allah suna da zuwa da junansu. Dama arwahu nasu al-arwahu jundun mujannada ta ji manzo Allah. Runduna ce abin tarawa. Wa ma ta'arafu min haƙi ba. Waɗanda Allah ya sa sun kasan juna, suka san da juna, ko yaushe sun saba juna, kansu zai haɗu, ko yaushe ne suke za su haɗu da juna su yi abin da suke da juna. To duk bayan Allah sai mu saka yi. Suna Allah, don ka in kana son ka haka nan ka zama Allah, ka gyara hali ka zama Allah, ka san ka ga kana samun irin wannan tajalli tsakanin da bayan Allah. To irin wannan tajallin sai Allah ya haɗa mai Musa da Annabi Adam, sai suka yi hira, sai ya ce mai Musa, ka Musa ka sha wahala. Ya ce ka na sha wahala bani Isra'ila. Ya ce amma duka ta washe ba don kamar ya nuna aljanna. Ya ce haba Musa, ni ne washe ba. Ya ce ka mace littafin ka a taura ko ka karanta inda Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa? Ya ce wa makarantar nuna ka baka ka karanta shi ko babu? Ya ce na karanta shi. Ya ce to tsakaninka da Allah da halitta ka da rubuta a taura, waye da wace wani? Ya ce a taura ka rige kafin a halice ka an rubuta a taura da shekara 40 na lahira ko shekara 40,000 na lahira. Ya ce to yanzu Musa, kafin Allah shi halice ni ba zai sa ni aljanna, ya riga ya rubuta cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. To ya za ka yi abin da Allah ya rubuta da rubuta? Ya ce zan yi, ka ce ba zan yi ba. Sai Annabi Musa ya shiru, sai ya shiru, an wuce ne. Saboda ka duk abin da kan ga ya faru, abin da Allah ya ce zai faru na. Saboda haka kowane lokaci mu roƙi kaddara ta alai, abin da duk Allah ya kasance zai faru ba za zai faru. Kullum yawmin wa fi sha'ani amrin, shi sha'anin nan wai amrin shi na cikin al'amarin da yake ya suri shi na bayyana da shi a rawar ke daidai da ma kaddar ba da ya kaddarta, dama ya kaddarta. To abin nan sai shi bayyana da shi, ba wala ba, an riga an gama komi, an gama, an rubuta, an kare, an duke, an aje, rana ɗaya ka jira. To ranar nan da Allah ka bayyana da shi nan da ya bayyana da shi, amma ba ran da Allah ya rubuta ba. Shi an san da aka ba hannu ko ne da ta ɗauka gani. Shi yasa a cikin kowane hali, wato kowane hali shi mutum ɗan adam, kamar da zuwa cikin hadisi, wato kowane yini da dare, wato mutum na sheda irin wanda sheda da mutum zai yi kowane yini da dare, mutum zai yi sheda ɗai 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 har sheda 100,000, wani ƙauye 600,000. To 100,000 da sheda da kai 100,000 kullum, kowane mutum sai ya sheda 100,000 irin wanda da aka zuwa. To in kan lisa ba sai ka samu 100,000 kullum, dole sai ka yi. Don wani abu ya liƙe ma ce baka sauran shaida ba, to tun sai da ka shaidawa abin nan da baka sai ka bai, amma sai ka cika 100,000 ɗin nan kullum sai ya. Sannan bayan shaida 100,000 kullum sai ya mace 100 na lokaci. Sannan kullum ana haifar mutum 100, kullum ana na ɗaukar mutum 100, kullum ana na ƙasƙantar da mutum 100, kullum ana na kore ya bakin cikin mutum 100, kullum Allah madaukakin sarki Shi na kashe mutum 100,000 kullum ga sunan dai, kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah, kullum wannan yana faruwa. Mace 100,000 ta ɗauki ciki, mace 100,000 ta yi ɓari, mace 100,000 ta haihu. Kullum sai ya wannan da faruwa. Duk cikin aikin Allah da ya riga ya rubuta tun wannan. Sha'anin wujuhi la yabtadi al'amari yana da bayyana suwa, ba wai ya fara ba, an riga an gama. Tun an gama ayyuki yana ce rubuce bayyana wa ya kai. Alqur'ani da muka gada ga shi da hannunmu yanzu, alqur'anin ba gaba ɗaya aka saukar da shi ba, ai gaba ɗaya aka saukar da shi ko gaba ɗaya aka saukar da shi a cikin Baitul Izza, a cikin gaban wannan wata kenan, a cikin daren Lailatul Qadr, a cikin wannan wata 27 ne ko daren 27 aka saukar da shi. To saukar da shi da aka yi a cikin Baitul Izza, ba duk abin da za a yi na farko da ƙarshe ba ta cikin ba, duk abin da za a ba ta cikin ba. To ashe kaga duk abin da za a yi shi na cikin, ashe kaga an riga an gama, an rubuta an aje, yanzu an yi suwa a bayyana suwa. Duk abin da za ka yi an riga an gama, in shari'a na za a yi maka kayan wani aiki an riga an kare shi tun yanzu za a bayyana suwa, ka aikata a riga ma ga abin da kai ga abin da hukuncin ka. Shi ne Allah ya ce ma farna fil kitab min shay'in. Wata mace ta ce a shi komai, wani ya ce komai, ya ce komai, komai ma ya ce komai, ya ce a ya ce to ina tambaya, ya ce ina tambaya ka ce ina tambaya shi yanzu ina tambaya ka, wato duk da ka ce komai ya farka littafi alƙur'ani komai ya komai na ciki, komai ya tambaya. To ina tambayar ka, misali sa'i nawa ka masa 40? Ya ce shi ne ya ce to Allah a kawo lokacin da ya koce ya masa, za ka samu da ta zo. Ya ce mata suke to Allah kimanin sa'i nawa kai masa 40? Ba ni bayanin sa'in alkama nawa ka masa 40, mi a kimanin mai, mi a kimanin ice da kai, mi a kimanin kaza, mi a kimanin kaza, ba ni bayani. Sai ta faɗa mai, sai ce mai to ka biya, ka je ba ka biya. Ya ce to ka ce ba ba, ya ce haka ne, ai alqur'ani tana daga cikin su fasa ku ala zikiri idan kuntum la ta'lamun. Ce ai Allah qur'ani cewa yi ku je ku tambayi waɗanda suka sani in ba ku sani ba. Saboda haka alqur'ani Allah bai bar komai ba, duk komai na da ciki. Wa bi ayyi ala rabbikum tukadiban? Allah ce cikin da wani ni'imomin rabbikum ubangijin ku tukadiban kuke karyatawa ya mutane na aljanu? Allah ce sanaru lakum.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce sanaru lakum ayyuha thaqalan. Allah ce da sannu, Allah ce muna nufin duk zuwa ga muku sani sanar muku, wato muna nufi faraga ba a danganta shi ga Allah, saboda ba aikin Allah kullum da bijani. To ana cewa faraga a ce ya kare, wannan ga mutum ne wanda ajizi aka ce ma faraga, amma wanda ba ajizi ba, ba zai ga kullum yana da yana kullum. Saboda haka sanar da sannu muna nufi wato lakum, wato ga yi muku hisabi ayyuhan thaqalani, ya kuma da bayani su ne mutane da aljanu, al'insi, wato al'insu mutane wajen da aljanu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Fa bi ayyi, wato da wani ala'i ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukadiban kuke karyatawa ya mashar jin wal insi?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات
Ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku jama'a mutane da aljannu, in istata'tum, idan kuna iya, wato kuna samun iko, kuna da iko an tanfuzu ku fita, takardu ku fita min aqdaris samawati, daga cikin sassanin sama, wal ardi, sassanin ƙasa, to ba ku ji ku fita. Wannan horo ne amma amurta azizin aka ce mai. Kamar misalin ka almajiri na ya maka laifi, ka bi da ta haka sai ɗayan na aka ce ga ta dawo, ka ce ba dalla, ba dalla, ba dalla. Aka kama shi kasa cikin ɗaki ka dawo da shi ka zo ka ce mai nawa ne, ka ce to ta yi da kai shi na iya zuwa, ga shi ka daure ka samu zarkoki, shi na iya zuwa. To wannan ana ce mai amurta azizin. Bayan Allah, mutanen duniya gaba ɗayansu, gaba ɗaya, gaba ɗayansu ranar tashin alkiyama, gaba ɗayansu za a yi sahu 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 kusan sahu 10. Sahu na farko sahun dabbobi da ƙwarin ƙasa, sahu na biyu sahun mutane, sahu na uku sahun aljanu, sahu na huɗu sahu na mala'iku sama da farko, sahu na biyar sahun mala'iku sama da biyu, sahu na shida sahun mala'iku sama da uku, sahu na bakwai sahun mala'iku sama da huɗu, sahu na takwas sahun mala'iku sama da shida, sahu na tara sahun mala'iku sama da takwas, sahu na tara sahun mala'ikun al'arshi. Ga shi nan dai waɗannan sahu sahu za a yi sahu a kewaye kowa. To bayan an yi haka, ina kafirai waɗanda suka nuna gajiyewa Allah, ai ba da kowa ne ba. Na wurin an ce ya yi jiwa kasuwa, jiwa ka ce ko ya ba shi kasuwa, an san wanda aka yi. To cewa ya ma'shar jinn wal insi in istata'tum an tanfuzu fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. To an san wanda ake, an san waɗannan da aka laifi, kowa na laifi Allah, don kowa ba mu Allah sai wanda ya ba mu asiri. To amma na an san da waɗanda ake, an san da kangagirri ake kafirai musulmai. To Allah ce to ina kuke waɗanda ka ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, ina kuke waɗanda ka ganin ko mutu ya huta, ai shi ke da ba tashin da. To ga ku kuma ga ku gaba ɗaya da muku sami in akwai wanda aka wani iko na wata dama, na ba shi dama shi ta in shi na yawa. Fanfuzu ku ta. Allah ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku yi fita ba sai da wato ƙarfi, da shi ne dalilin sultan, shi ne ƙarfi. Sai kuna da ƙarfi ko sai kuna da ƙarfi, ba mu da ƙarfi. La tanfuzuna, ba za ku fita ba illa bi sultan, sai da ƙarfi, duk wanda da ƙarfi kuma wala quwwata lahu, ba ƙarfi gare ku da zalika kamar nan. Allah ya ce wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, wa bi ayyi da wani ala'i, shi da wani ni'imomin rabbikuma ubangijinku tukazziban kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Yursalu alaikum shuwazun min nar.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce musu ku fita in kuna yawa, ba ku iya fita sai da ƙarfi, ba ku da ƙarfi. To kuma ku sani yanzu yursalu alaikum wato yanzu na Allah ya ce yanzu yursalu za a sako shuwazun, wato tarnaƙi, ko kuwa ce shuwazun belen wuta, alaikum ga yakumin da ta wuta, ko shi ne lahabuha belanta alƙaisu wanda a tsinta wanda ba a yaki, wanda a tsinta wanda wato wanda zan karkaku min duka da hayaki, wanda ba ta hayaki. Amma a ko tare da hayaki, wanda hasu to da hayaki nan, ai dukanu hayaki, shi ko wanda suke hayakin ɗaya na lalama babu ainihin bela fiye a cikinsa. Wala ta siran, Allah ya ce babu samun dama, ma'ana babu da wani iko na kare kan koyar, babu da samun wani mai kare ko babu da kare kan kai. Wala ta da babu haɗuwa min zalika daga wannan ainihin wato hayakin Da mai na hakuta da hayaki babu samun kariya daga gare su. Bal sai ba bal Allah ne sai dai ya su muku wannan wutar zai gargare ku illa mahshar zuwa wurin taro. Wato su kayarai wuta ce aka sawa ta hito wuta. Wani launi an ce mala'iku 70,000 ka sa mata sarƙa, kowane mala'iki shi na da irin sarƙa guda. Su ajiye da ita wani wutar nan ta gargaɗo mutane, na sukun nara arnul hayyar ko ta gargaɗo mutane, ta gargaɗo mutane. To in wannan wuta ta yi ta kwanci kwanci ta zabura, ta yi zabura, ta yi zabura, ta ja dukkan mala'iku ga gaba ɗaya, sai sarƙoƙin da za su kaci. In suna kaƙe ta zaburo mutane sun cina, ta gargaɗo suna, ta gargaɗo suna, sai manzo Allah ya mata tsawa sallallahu alaihi wasallam. Da mala'iku da kowace halitta ɗin banda manzo Allah ba ya bai mata tsawa ta karaya sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sai ya mata tsawa sai ta karaya. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadiban? Allah ce fa bi ayi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukadiban ku karyatawa? Wa idan shaqqat as-sama'u.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce wa idan shaqqat as-sama'u, wato waɗanda abubuwa da za su gudana, to sanda sama wato ta caccage, wato infaradat, wato sama ta caccage ta zama abuwa kowa kowa, dama akwai koyi gare ta. To wannan lokacin duk kowa da za su bubuɗe gaba ɗaya, linzulil mala'iku, don saka mala'iku. Wa kanat sama ta kasance ta zamo, wa kanat ta sama ta zamo wadatar, wato jaja sun gaba wadi, ai ta zama irin wa ta wadi Umar ta jaja tur kan jihad, wato kamar misalin wato jan fata, kan adimul ahmar, kamar jan fata, ala khilafil ahad, bisa ga sabanin wanda take, wato al'adi da wato sabanin take da farko. Wa jawabu zalika wa ma a'lama al abu mai girma ya girma wannan tsoro Allah ya yi. Wani ayi ala'i rabbikuma tukazziban? Allah ce wa bi ayi ala'i, shin da wani ni'imomin rabbikum kuma ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? Fa yawma idhin la yasalu an dhanbihi insun wala jan. Ba dai. Fa yawma idhin, to ranar nan shine ranar alkiyama kenan. Ranar la yasalu an dhanbihi insun, ranar insu mutum wala janu bale aljani, la yasalu ba a tambayarsa an dhanbihi daga laihinsa, wato an dhanbihi wato da laihinsa kan kaɗan bai ba tambaya ne don kowa da abi ne ka tafiya. Kowane mutum kafin shi mutu, kowane mutum akwai mala'iku da abi ne shi. Wanda mala'iku, waɗanda mala'iku suna rubutu aiki ne mai kyau, waɗanda mala'iku suna rubutu mara aiki ne mara kyau. To lokacin da Allah ya kaddace ajali ne ya zo, in ajalinsa ya zo, to waɗannan kowane su ne da na shi littafi sai a ɗaura a rataya mutum da abin ne suka tafiya. Saboda haka ya riga ya sa ya to ran wato sai aka mai shi, ai ya riga ya san komai ya kai ya gama, in bai kyau aka ya zuwa, in mummuna ya riga ya kare. To wannan tarihi ne ko ba da tsoro na. Wa fi lokacin kuma an san wani lokaci Allah ce ho rabbika, na rage da Ubangijinka, la nasara lahu, Allah ce wallahi za mu tambaye su hada Madina baki dai. Wal jaru, jaru da aka ce hulana Wa fi ma ya tsaya fi nan da abin da zai zo nan gaba, bi ma'anar jin suna da ma'anar wato aljannu jinsi kenan, wal insi shi da ma'ana ainihin al'insu, shi da ma'ana insu shi ma, wato fihi ma a cikin waɗannan bi ma'anar insi can da mutane ma'anar insi, shi kuma da ma'anar jin da na jinni. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Wa bi ayyi ala'i, Allah ce da wannan ni'imomin rabbikuma ubangijin ku tukadziban kuke karyatawa. Yu'rafu al-mujrimuna.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin ce yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ya ce Allah ya ce ranar nan, wato ranar kiyama, yu'rafu al-mujrimuna, ranar ana sanin al-mujrimuna, wato kafirai, ana sanin su bisimahum da alamar su. Wace irin alama ta? Ai sawadu wujuhi, ana gane su a raba su da a bambanta su da wasu su da sawadu wujuhi, wa babban fuskoki, wajen katar uyuni, da jajayen idanu, ga su nan fuskokin su baki kirin, idanun jajajen sai ka ce garwashin wuta. Allah shi ya mu. Cikin haka Allah ya ce wani kanu, sannan wato ana kamu, wato ana riko bin da wasi daga ƙwallolin kansu, wala kadami da kuma gawa. Ma'ana wannan wai ana musu kare gwanto, kare gwanto, wato ba za a jefa kafiri da daɗi cikin wuta ba, wato sai an walaƙanta shi. Wato ko ne za a kama to da sai an kama, wato ya kirki nan sai a kama shi a jawo gudu ya ɗauya saka baki a farko shi ko to shi aka ce magare gudu ko wani sai an kamo kawo wani na baya a kawo a haɗa da hannuwa ne a haɗa da iya kai da sai a ɗauri da sarƙa sannan a jewa juna. Na an ka jewa shi ta da ya cikin wutar in yayi ta tafiya, yayi ta raki, yayi ta raki, yayi ta raki, kamar yadda zan zo na gaba yadda ya fice, to sai a ce to a mai sai cikin ruwan zafi, sai a ɗaya sai daga cikin ruwan zafi wanda ke yin ruwan zafi. Duta ɗaya ta azaba ɗaya ta shi ko shi ta yi, shi ta yi, shi ta yi, shi ta raki, shi ci cewa ya yi ba bai sai da ya fito. Haka da ya wuce sace naman jiki ne kafin shi komo, kafin shi fito daga ruwan zafi. Allah ya bari ya sa abin shi daga ruwan zafi, Allah ya sa naman ya cika. Shi waƙa ce in yadda ku ya zazzage kafin shi komo wuta naman ya cika. Haka dai aka ce azaba wanda ba ta da iyaka. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? To wa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin rabbikuma wani rubutan ma kuke karyatawa? Ai abin da ma'ana kula kula sai ku ana taro kashe ku, ma'ana ƙwallo jijiyar gosinsa, wato ɗakin jijiyar kullum kowane min daga cikin ku ila ka tabai zuwa kawunsa min karhu daga baya, au ka da au da koko daga gaba. Wani ka sai a jefa cikin zai a cikin wuta. Wani kwano sai a ce masa, wani kwano sai a ce lahu gare su bayan an jefa a ce hadi jahannama lati kuntum biha tukadzibun. A ce musu hadi huwa wannan jahannama lati, wutar jahannama nan ce yukazzibu biha mujrimuna, da kafirai suka kasance can duniya suna karyatawa da ita, suna karyata ta. Ya ɗuhuna, ga su ne yau suna tafiya, ya ɗuhuna suna tafiya, sama suna tafiya, bai da haka tsakanin wutar wa bai da hamimi da kuma ruwan zafi, wato ma'un har ruwa mai tsananin zafi, ma'in ruwa har mai tsananin zafi, a halin kuma mai tsananin zafi. Shadidin haratu mai tsananin zafi, yaskawar ana shayar da su wannan idan saka su idan sun nemi taimako min harin zafi, tsananin zafi wuta. Wa huwa shi ɗanin da nan manqusun, wato fi'ili ne manqusi, Ka ƙalin kamar ƙali, ka ƙalin kamar alƙalina, alƙalina, shi aka ce shi ko aka ce mai ƙalin, kamar alƙali a ce mai ƙalin, wato kaga manqusi kenan. An lura wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban, wa bi ayyi ala'i da wannan ni'imomin rabbikum kuma Ubangijinku tukadiban ku karyatawa. Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce wani man khafa maqama rabbihi jannatan, dama al'adar Allah ce. Dan an ka gargado bayani akan yan wuta da sakamakon su, su ne kafirai, sannan sai a zo a cika a shi, sannan sai a gargado shi ko bayani akan mutanen kirki yan aljanna su ko da sakamakon su. To shi ne yanzu mun kare mun gargado akan magana waɗanda yan wuta da sakamakon su ga sunan sun samu. Shi ne Allah ya sake dawowa ya kwaikwayo ya ce wani man kama maqama rabbihi jannata. Allah ce jannata ne aljannoni guda biyu. Wani man khafa maqama rabbihi sun tabbata liman khafa waɗanda suka ji tsoron, wanda ya ji tsoron wato kulli minhu, wato ga dukkan, wato daga cikin su waɗannan mutanen aw majmu'un ko dukkan su da ya ji tsoron maqama rabbihi, tsayuwa gaban ubangijinsa, iyamu tsayuwarsa bai da yadai gaban ubangijinsa lalle sabi don hisabi wa ya tarku shi bar ba sai ka saba masa. Wato duk wanda ya ji tsoron gabuwa da ubangijinsa, tsayuwa gaban Ubangiji Allah shi mai hisabi ya bar sako, to wannan Allah zai ba shi aljanna biyu, jannata aljanna guda biyu. Aljanna wani kauli aljanna ta aqida da aljanna ta aiki, ma'ana aljanna ta tauhidin ka da aljanna aikin, ko da ba ka aikin bare ba, wanda an mumini ya kaɗai ta Allah shi abin shi haƙuri har abadin abada bai canzawa, bai wa Allah kishiya. Akan wannan tauhidin sai a baka aljanna guda. Na biyu, aikin da kai ko bai cika ba Allah ya cika ba, sai a baka aljanna ta biyu ga wani kauli. Wani kauli kuma aljanna guda aka mutum guda ta falalar Allah ce, ko janna ta dinga da za a ba mutum kamar misalin girmamawa ga mutanen lahira, a nuna su mutanen lahira, wato kowa a mutumin da ya samu aljanna wanda mutum mai girma na wurin Allah. To duk da mai girma wurin Allah mai girma ba a haɗa shi da iyali. Don haka aljanna biyu kai guda, wato ka shiga gida guda, iyalin ka su shiga gida guda. An lura shi ne aljanna biyu. Ko aljanna biyu, a'a, gida aljanna ka guda ta gidan ka kai da na zama, aljanna ka guda shi ne gonanka inda komai kake so na abin marmari da kayan alatu da komai shi ne shi na cikin gona. Wannan gida ne naka, wannan gonanka ce. Duk dai ai maganganu masu yawa. Wani man kawo maqama rabbihi jannata wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Wato su da wani ne wani rabbi kuma ubangijin ku tukadiban wa kayantawa nan an ce da aljannu da mutane. To gina aljanna shi ma an saɓani. Wasu malamai misali da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbali sun tafi cewa da aljannu da mutane duk da su aka aiko manzon Allah akan takalifu gare su, dukkan su wanda aka mu'mina cikin suna cikin da su aka suna cikin aljanna. Amma daga cikin su Abu Hanifa, wato Imam Tabi, shi Abu Hanifa ce a su aljannu waɗanda musulmi, waɗanda kafirai za su shiga wuta, amma waɗanda musulmi bayan an kare hisabi za a musu waɗanda da kuni, sai a ce kuni turaba, ba su buƙatar ba su wani sakamako. Amma dai mutamadi aure waɗanda guda uku shi ne mutamadi. Allah ya sa mu dace. Zawata amma waɗannan gonakan, waɗannan aljannu da zawata, wato tasniyatu tasniyar zawata zawata ana ƙarfe da su ne wala muhala min nan zawata, to yawon yaƙi ne amma wato ba ku tara ku guda biyu a gasanin rafu Jam'u ko jam'u nan abnakum absari raku jam'u nan tare ku nan da raku kada na ko kamar da raku. Wato fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani? Allah ya ce shi wa bi ayyi ala'i wa ni'matin rabbikuma ubangijin ku tukadzibani kuke karyatawa? Fihi ma aynani tajriyan.
فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Allah ya ce ainani, wato idan ruwa biyu marmaro, shi ne ƙoramu irin da marmaro waɗanda buga kawai suke yi, ba irin waɗanda ka zuwa su wuce ba, wani lokaci su zo su wuce ba, a'a, waɗanda fita suka yi kaga suna tafiya kuma suna bulbulowa, babu sanda za su yanke ba, ba masu taya su yanke ba, a'a, ko yin waɗanda kuma suka yi. Wato in ji Allah, fihi ma ainani, ƙorama guda biyu, su da idanun ruwa, ana musu marmaro kenan, tajriya ne suna gudana fihi ma cikin waɗannan aljanna. Ba waɗannan aljanna ne, wato waɗannan aljanna ne akwai wasu ƙoramu guda biyu, wato marmaro waɗanda suke suna guda kullum gudu suke. Ka san alamar ni'ima kenan, ba wannan alamar ni'ima kenan. Allah ya ce wa bi ayi ala'i, shin to da wani ni'imomi da kuma ubangijin ku tukadzibani kuke karyatawa? Waɗannan ni'imomi da aka faɗa muku akwai daga cikin su wanda kuke karyatawa. Fihi ma min kulli fakihatin zawjani, wato fihi ma, wato a cikin waɗannan aljannu, a aljannu ne zawjani, wato zawjani nau'i biyu, fihi ma sun tabbata a cikin aljannu na min kulli fakihatin, na kowane irin abincin marmari fi duniya na duniya, a kulli koko kowane irin koko duka ba ka hukamu abin da aka ce marmari bi da shi, ma'ana duk kayan marmari kowane iri da ka sani, wai ba ka mangoro na apple ne, duk abin da ka sani na jin daɗi wanda ka ci ka ji daɗi na marmari, to suna cikin gidan aljanna kowane iri na. Amma kuma in ka gane saboda kwaɗayi, ka san akwai mutum yana faɗa wani abu kamar irin gwaiba ko mangoro, to sai a kawo ma abu kama da mangoro, saboda ka san da dalili da yasa aka yi su kamar na duniya, amma ga ganin fuska, amma in an ci sun canza saboda a faɗin da ka san mutum ya ga abin da suka kwaɗayi ya yawa, saboda ka kawo mani da inda da mangoro sai ka bayar don ka ba shi ka kawo kai ne kai bayar sai shi ƙara kusa kowa, sai ka saka kawai, sai ka ci ko da aka ci ka a'a ga jikin mangoro, amma daɗi wane ne mangoro? Wanda yi ce ta Allah. Da wa nau'i biyu, raɗamun ɗanye wa ya da bushashe. Wato wannan abin da aka yi baci min da cikin wannan kayan marmari fin duniyar duniya, ka san cikin kan duniya akwai masu bari, akwai wanda aka baci ƙwarai ko, to wanda aka baci na duniya kai hanzari kamar fura, to can lahira hulu hulu mai daɗi ne. Wannan bayan ka gane ta da ganin da ka taso mata irin mai shawar ki sha ta zo ya gyara ciki ne. To da ka ɗauko wani ka sha ka gyara cikin ka, da sha sai ka ji ashe ita ba ba cikin gare ta ba, su haƙi gare ta. Ka ji ta mai daɗi. Fa bi ayyi ala'i, Allah ce shi da wani ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku kan ma kuke karanta mutakiyina. Allah ce abin da kuka yi daidai Allah shi ba mu lada. Dama kamar da aka gargado bayani akan sakamakon yan wuta da yana abin da za su gama da shi da gidan da jin za su koma, shi na muku aka gargado na maganar yan aljanna da irin abin da sakamakon da za a samu, irin abubuwan da Allah ya tattala musu. Shi na manzo Allah ya ce kowa ka son a shekarar ta amaryar alƙur'ani, shekarar ta ar-rahman, domin za ka ji labarin sakamakon yan wuta.
Don ka gudanar aikin su, za ka ji labarin sakamakon na aljanna don ka ƙoƙarin nema irin nasu. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye mana. Allah shi gafarta mana. Allah shi gafarta uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya ɗauka taron nan ga Allah muna roƙon ka kara mana salama. Allah ka gwada mana ruwa junan mu barka. Ubangiji Allah uwayen mu suka haɗa mu wannan hanya da malaman mu Allah ya saka musu da alheri. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu, ka gafarta mu malamanmu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Allah wannan kasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya. Dole musulmi da a cikin ta Allah ka mana magani. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Shugabanni da suka jarabe mu da su Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Kama hannunsu ka haɗa su da abin da zai amfani su ya amfani jama'a. Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu masu rufe haɗa mu faɗa da abokan zaman mu da makwabtan mu su hana mu zama lafiya da jin daɗi. Allah muna roƙonka Allah ka muna magani. Ko waɗanda ina Allah kar ka ba su nasara. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da abokan zaman mu. Ka ɗaukaka imanin mu. Allah ka taimaki musulunci. Ka taimaki musulmai. Duk inda musulmai suke duniya waɗanda a cikin farin ciki Allah ka ƙara su cikin. Duk inda musulmi cikin duniya waɗanda a cikin baƙin ciki Allah ka sai cikin baƙin ciki. Ka kure mu baƙin ciki da damuwa don alfarma annabi Muhammad. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan musulmai, ƴaƴan musulmi, Allah muna roƙonka Allah ka shirya mu su kai mu albarka. Allah ka shirya mu su kai mu albarka. Allah muna roƙonka ka gyara halayen mu, ka gyara nasu. Kada mu zama da ku kare musu nasu. Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da aka lafiya kuma Allah ka ƙara mana. Allah ka ƙara mana don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan mu mata Allah ka ƙara musu albarka. Masu mazaje Allah ka shirye da su. Waɗanda ba su da mazaje Allah ka ba su. Haka nan gauraye waɗanda ba su da maza Allah ka ba su. Allah ka ba su zama lafiya da mazaje su. Allah ka tunkuɗe musu fitinu zahara wa baɗina. Allah muna roƙonka ka ba mu abinci mai yawa mai albarka. Allah wannan da farashi da ya kai mana ko'ina, Ubangiji Allah ka mana magani. Allah ka kawo sauƙin abubuwa, kuma ka kawo mana abin sayan abubuwa. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ke kasuwanci ko kuma waɗanda ka ayyuka na gwamnati ko sana'o'in hannu ko wani tafi, Ubangiji Allah dukkan su Allah ka biya bukatun su. Allah ka taimake su, Allah ka buɗa musu. Allah waɗannan hanyoyin su kowa Allah ka buɗa mai arziki mai yalwa cikin hanyar da yake don alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yaye mu da damuwa da bakin ciki. Allah ka kure mu da damuwa da bakin ciki. Allah muna roƙon ka duk abin da kuka so ka ba mu, duk abin da kuka jin tsoro ka kare. Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Allah ka gabatin mu da musulunci sarakuna. Allah muna roƙon ka Allah ka tsare su. Allah ka yi musu maganin abin da za su yi wa musu magani. Allah ka gyara halayen su ka haɗa kansu. Masu lafiya su Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka biya bukatun mu. Ya Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Ya Allah ka biya bukatun masoyanmu. Bayan ka Allah ka karo mu zuwa bukatun da suke duniya. Allah ka biya bukatun mu da bukatun mu da mu da suna alheri Allah ka biya mu da duka. Na sharri Allah ka juya ka bar shi alheri ka biya mu don alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don isa annabi Muhammad gare ka. Ya Allah don albarka alqur'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don girman saukar da alqur'ani. Don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah. Salatu da'imatan bi dawami billah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Abin da mana ya roƙa mana Allah shi amsa. Allah ka shi addu'o'in da maka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gamawa lafiya. Malam Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah ya ƙara maka hikimomi da ilimi da basira da fahimta. Kuma Allah shi raya gidanka. Allah shi kaddari ko bayanka a samu wanda ya fi